Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May Allah's peace, mercy and blessings be upon you. Barka da sallah, taqabbalallahu minna wa minkum. May Allah accept from us and from you. Allah ta'ala ya amsa mana ibadunmu a watan Ramadan da ya wuce, ya karbi ayyukanmu na kware, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ta'ala ya jikan magabatanmu. Ina fatan an yi sallah lafiya. Ina isar da saƙon gaisuwan sallah zuwa ga 'yan uwa a duk inda suke a duniya. Allah ta'ala ya maimaita mana, Allah ta'ala ya sa mun dace, ya sa muna cikin bayin da an gafarta musu a wannan wata mai albarka. This is my greetings to our brothers and sisters all over the world. I pray to Allah to accept our good deeds and forgive our shortcomings and our limitations. May He subhanahu wa ta'ala make us among the major beneficiaries of the prestigious month of Ramadan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cewa idan ina karanta kaman a waya haka na buɗe, shin zan samu ladan ina kallon mushaf na ibada? Akwai fatawa da Amin na Darul Ifta al-Misriya ya bayar, Sheikh Muhammad Abdul Sami' shine Amin na Darul Ifta, fatawar ta shekara 1441. A ciki yana cewa babu kokwanto idan aka rubuta Qur'ani aka mai da shi soft copy aka saka a cikin waya, kamar yanzu wannan dan Madina da ke karewa da ayoyi, ai akwai shi da zaka samu a waya, komai yadda yake a rubuce a nan haka zaka gan shi. Sai ce to haka an-nazar fi safha kan nazar fil hatif din, kallonsa a takarda ɗaya ne da kallonsa a kan screen. Me dalili? Saboda ai haruffan kake karanta, ba paper ce hadafi ba. In paper ce, ai zamanin sahabbai ba paper ne irin wannan ba. Da aka ce annazar fil mushaf da ake magana aka faɗi hadisin, ai lokacin Qur'anin ba ma a takarda ba ne, a jikin dutse ne ko jikin ice ko jikin fata. Amma me aka kira da mushaf? Su ne waɗannan haruffa da idan ka yake gani, wanda su kake bi ɗaya bayan ɗaya, kake haɗa bakin kake karantawa tare da ka haddace shi da. So kula ga wannan sai ce ai ba takarda ce ake itibari ba, haruffan da idon naka yake kallo kake karantawa ɗaya bayan ɗaya, ka gane na kammala a ɗaya, ga ta gaba, na shiga kaza, zan shiga shafi kaza misali. To wannan shi ake kira da asalin mai abin da ake so ka kalla ka karanta, ba sai ya zama ala safha ba. Kula ga wannan magana mafi inganci yake cewa al-ajr fil qira'a fil waraqa kal ajr fil qira'a ala shasha. Ladan da ake samu an karanta takarda ana iya samun san an kalle shi a jikin screen. Wani kuma sai ya ce to shi Qur'anin idan yana cikin waya, to wayan ta zama Qur'ani? A'a, ba ta zama ba, saboda kana rufe screen din ai duka wannan digital numbers ne, zeros and ones ne. Kana rufe ai kuma zai koma wata duniya ce ta daban, har sai lokacin da ka kara buɗe kuma ya ƙoƙarin generating sai nuna maka latest din. Amma ba haka ba za ka ga ai sai ya ta downloading. To da haka wannan Qur'anin da kake gani a screen, in ka rufe screen din wayan ka kasa a jihu, babu shi a lokacin, har sai a lokacin da aka buɗe yake dawowa. So kula ga wannan kuma ba a itibarin waya din a matsayin me, a matsayin Qur'ani. Saboda me? Saboda ai Qur'anin a ciki ba hakan yake a rubuce ba, har sai a lokacin da aka buɗe za a karanta tukunne yake iya downloading abin da ake buƙata. Kula ga wannan kuma ba za a ɗauki hukuncin su ne ba. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Za mu tashi darasi na 19 insha Allah a wata na Ramadana hijira, darasi na 20 a wata na Ramadana hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu wani lafiya. Ƙara ma in har ka gane daidai ina za mu tashi, to bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Ni dai ana lissafin an tsallake aya ɗaya. Amma dai ba a
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ta'ala ya ce ya ahalal kitabi, ya ku ma'abota littafi, lima takfuruna, me yasa kuke kafircewa bi ayatin lahi da ayoyin Allah, wa antum tashhaduna, alhali kuna shaidawa, ba ku kuna ji ba ma kuna shaida ayoyin Allah a aikace da idonku. Wannan aya tana tunatarwa ne zuwa ga ahalul kitab. Kalmar ahalul kitab mudafun ne wa mudafun ilayhi. In an ce ahalul kitabi shine ana nufin al-yahudu wan nasara ɓangare biyu, ko kuma ummatu Musa alaihi salam wa ummatu Isa alaihi salam, waɗannan guda biyu kuma an ba su attaura da Linjila. Amma malamai suka ce ana kiransu da ahalul kitab saboda me ya zo da ma'arifa, duka biyu suna shiga, kamar yadda Ibn Usaymin rahimahullah yake cewa cikin wakensa cewa wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. So da kan kace al ɗin nan ya zama at-taura wal Linjila sun shiga ciki, saboda shi ta zo da ma'arifa. Sai aka ce ya ahalal kitabi, amma ɗauki ka iya cewa ya ahalal kitabai duka ya zama, amma tunda an sa ma'arifa an aka kashi a mufradi ya wadata, saboda al din yana game komai da komai ne. Don haka ya ahalal kitabi, ya kuma abota littafi, amma littattafan alal akalli akwai guda biyu a Taura da Linjila, amma tunda an ce al ya zama definite, to guda biyu duka sun shiga ciki. Kamar dai a turanci akwai definite da indefinite. So an kawo abu a matsayin definite ya zama bi kaza, to ko da abun ya wuce ɗaya a ka'idar larabci duka sun shiga ciki. Kalmar ahalul kitabi wurare nawa ta maimaito a Qur'ani? Akalla kalmar ahalul kitabi ta maimaitu ya kai kamar 31 a cikin surori guda 9. Ya ahalul kitabi kuma ta maimaitu akalla wurare nawa? Ta maimaitu nawa? Akalla kana da 12. Kul ya ahalul kitabi kana da guda nawa? Kana da guda 6. Ya ahalul kitabi da babu kul akwai 6, kul ya ahalul kitabi akwai guda 6, in ka tara zama 12. Kan da fata muku lokaci ba wannan shi ne ba ne. Ya ahalul kitabi, ya kuma abota littafi, tare da cewa asalin maganar hakikaninta ana magana ne akan al-yahudu, saboda kissar ta fi shafar su kai tsaye, amma lokaci ana iya kiran general suna, gamammen suna, amma ana nufin wani ɓangare nasu. Su da haka wannan aya ta fi magana akan yahudu. Allah ta'ala ya ce lima, li ɗin nan harafin jarri ne, ma ɗin nan kuma fa lil istifham ne, don tambaya, ma istifhamiyya ce, wato kamar alamar tambaya ne ita ma din. Asalin magana shine li ma, amma saboda harafin jarri ya shiga ma din sai aka goge alifun din. Goge alifun din shine alaman harafin jarri ya shiga cikin ta. Sai aka ce kawai lima, ana tambayan su ne tambaya kuma na inkari, tambaya na kalubalanta, tambaya na ce a gaskiya ba ku kyauta ba, haba yahudu ai ba ku kyauta ba, me suka yi? Lima takfuruna, me yasa kuke kafircewa?
Bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, ga su nan a cikin Attaura kun gansu, cewa Allah ta'ala zai turo wani annabin ƙarshen zamani, zai yi hijira ya dawo garin Madina, garin Makka ya zauna, za a haife shi a zai hijira ya dawo garin Madina ya zauna, zai fito daga Bakka, wato da abin da ake cewa Makka yanzu. Kun karanta kun yi imani, wannan yasa Yahudawan Sham suka yi hijira suka dawo Madina suka zauna. Aka samu Yahudawan da yawa na Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza. Kun karanta cikin Linjila cewa akwai annabin da zai zo bayan Isa alaihi salam, har kuke sha'awan ya zama ya fito a cikin ku kawunanku ko ƴaƴanku ko jikokinku. Amma da Allah ta'ala ya kaddara ya fito ba a cikin ku ba, sai kuka ce ai ƙarya ke, sai kuka kafirce masa. Sai suka kafirce. Haka duk siffar da aka ce zai zo da ita sun tabbata a Taura Annabi Muhammad ya cika su, sun tabbata a cikin Linjila Annabi Muhammad ya cika su, kuma sai ya zo shi Allah ta'ala ya bashi Qur'ani. Matsalar su ɗaya, sun fasan abu, sun yi imani da shi, amma tun da burin su fito a cikin su bai fito a ciki ba, sai suka kafirce masa, suka ce ba za su bi shi ba. Dan adam kenan mai wuyan gane hali. Har ma ba mu ko misali.